Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 18. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum nake muku barka da wannan lokaci. Daga nan ta je gida ta sanarwa da Momi tunaninta ko za ta sama mata mafita ba wannan ba, amma sai ta ji saɓanin haka. Don Momi a nan ba ta ɓata lokaci ba ta sa ta kira Ahmad ta sanar da shi. Ta amince a kan cewa za su haɗu. Momi ta sa tana faɗin hakan don dole. Zara ba ta ji daɗi ba amma Momi ta fi ƙarfinta ta ce mata, ai dama ya kamata ki sai da ranki ga shaiɗanu kafin ka samu biyan buƙata a rayuwa, so ba makawa sai ta aikata a hakan. Umma ba ta da lafiya don haka Suhan ba ta samu zama da Anti Jamila ba, duk hankalinta ya tashi tana mata danna. Sauƙin abin akwai ragowar magani, but amma ya kamata ta ɗauke ta ta kai ta asibiti. Ba ta san yadda za ta fara ba. Za ta duba Umma bayan sata fita ma take yi daga gidan miji don ta samu kuɗin jinyarsu. Sai ta shiga tunanin neman mafita. Umma na bayi ta ji Suhan na gaya ma Anti Jamila ko za ta nemi taimakon mom ne saboda kusan kullum sukan yi waya. Kafin Anti Jamila ta amsa Umma ta shigo ta ce kul na sake jin kin kai maganar roƙon kuɗi wajen surukanki. In dan ni ne zan samu lafiya insha Allah. Ni mutuncinki nake gane miki nan gaba, amma kin san ba ki ji. Duka suka yi mata shiru ta ce to ni ba na son wannan shawarar taku, ki fita hanyar kuɗin su kawai wanda kika kawowa ma ya isa a nan. Suhan ta ce to shi kenan Umma ni zan je aiki. Tana yi tana kallon Anti Jamila alamar su je waje. Umma ta fahimce su amma sai ta ɗauke kai ta ce Allah ya ba da sa'a. Maganarsu suka yi kamar yadda suka saba nan ma duk laifi ta bata. Ta daɗa hana mata maganar da suka yi ranar nan ta sake nanata mata suka rabu ta tafi restaurant ɗinta. A Abuja a daren Zara ta kawo kanta ma 'yar London ba abin da ba su yi ba don iya danne zuciya ta yi don ta samu ƙarfin gwiwa yin duk abin da 'yar London ɗin take so sosai suka gogi junansu. Zara kan bacci dai don gaba ɗaya ta kasa tashi. Ɗauka ta ma ba za ta iya tafiya ba. A can Shamud Residence kuwa ƙarfe 5:55 yau ma ta dawo kafin shi. Saboda haka ta kimsa ta kai masa abinci ɗakin nasa. Hanyarta na fitowa suka ci karo sai ta yi saurin matsawa gefe don ta ba shi hanya ta dawo gabanta ya yi ya bi ta da kallo still ba bireziya a jikinta kuma ya ga alamar hakan. Murya ciki ta ce welcome sir ya taɓa baki ya shige ciki ya bar ta tsaye shi dai bai ce je ki ba kuma bai ce zo ba. Da ta gaji don kanta ta bar wajen. Bayan kwana 3 kowa yana harkar gaban shi, kaftin haka ya ci gaba da daurewa bai sake taɓa ta ba, sai dai ta zo ta yi abubuwan ta tafi ci. Wani sa'in ma ko magana ba su yi in ban da gaisuwa. Sannan yana lura da ita tunda abin ya faru ba ta sake sa bireziya ba har yau kullum yana mamaki a ran shi. A cikin kwanakin ita ma Suhan duk ba ta cikin hankalinta saboda jikin Umma ya ƙi yin daɗi. So ya tashi cuta ya tashi gadan-gadan kamar na da can. Bayan sati guda yau ne Zara ke shirin dawowa Kaduna. Tunda ta tafi sau biyu suka yi waya sai yau da za ta dawo ta kira shi.
Tun safiyar Allah ta sanar da shi tuntuni zuciyarta wani iri take ji. Yanzu tana da tabbacin cewa za ta samu abin da take nema a rayuwarta. Jiya bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta da zazzaɓi, shi ya ɗauke Suhan ta mance da zuwa ma yi masa tausar da ya sa ta kullum dare wanda take mai. So yana kammala waya ya nufi ɗakinta, kwance take alama ko motsawa ma ba ta yi ba. Ba shiri ta ji an yaye comforter da ta rufu da shi. Zafi ke damunta sai ba ta sa komai ba sai ɗan vest kamar yadda ta saba. Ya sa kallonta fuskarsa a ɗan ɗaure. Ko ta motsa sai ɗan limshe ido ta yi ta buɗe a hankali tana kallon shi cikin wani irin kasala. Da yauƙi tuni ya soma kuncewa gaba ɗaya sai ya ji shi a kunne. Wani siririyar murya ta sa mai gigitarwa ta ce, "Ina kwana sir, ka yi haƙuri ba na jin daɗi ne shi ya sa ban zo aiki ba." Ya ce, "Ni ban damu ba. Kafin na rufe ido na buɗe ki wuce ɗaki ki same ni." Ko jiran amsa bai yi ba ya wuce abinsa. Haka ta miƙe a daddafe ta ƙarasa ɗakin nasa ta same shi. Kallonta ya a ransa ya ce, "Oh God, yarinyar nan za ta sa na aikata abin da ban da niyya. Me isa ko da yaushe take haka ne?" Ya dake yana mata kallo mai cike da wani irin fassara. "Kika tsaya min a bakin ƙofa." Ɗaura daga inda yake zaune ta ƙaraso ta ɗan rusuna. Ya ce, "Ina jira ki je. Ba na son na sake tunatar da ke akan aikinki, ina abinci na? Sannan kuma me isa yau baki share min ɗaki ba?" Ta ɗago a hankali ta ce, "Ba na jin daɗi, ina fama da zazzaɓi ne." Ba ta yi aune ba ta ja hannunsa a kan gefen fuskarta. Harara ya watsa mata ya ce, "Ƙaryar banza, lafiyar ki lau." Ta ce, "Wallahi ba na jin daɗi." Ya ce, "Oho miki, ki tashi ki je ki yi aikin da na sa ki." Ta tashi a ɗan fusace za ta fita ya ce, "Zo nan." Ta dawo ta tsaya amma sai ta ɗauke kanta. Ya ce, "Kuma hukuncin da zan miki shine ki biyo ni." Ya miƙe tsaye a take ya nufi hanyar bathroom. Da kamar ba za ta juyo ta bi shi ba amma sai ta bi bayan shi. Gani ta yana tsaye tana shigowa ya ce, "Haɗa ruwan wanka." Ba musu ta shiga tara ruwa a bas ɗin tana shiryawa amma cikin ranta gaba ɗaya a birkice yake. Ita tana ganin to ya yi wankansa tun da complete riga da wando ne a jikinsa, ruwan wankan me kuma za ta haɗa mishi? Tana yi tana tsaye sai da ta kusa kammalawa tana dab ya sa hannu ya zare rigar jikinsa. Ƙara zuge zip ɗin wandonsa ya dakatar da ita sai da ta ji bugun zuciya. Amma sai ta dake bata ko ɗago ba ta ci gaba da aikin haɗa ruwanta. Yana gama kammala lokacin ruwa ya kawo daidai ya ce, "Ya isa haka. Kai min wannan ɗaki sai ki zo." Ya miƙa mata kayan shi. Ɗaga kai ta yi ta ci karo da siffar jikin shi yana tsaye a wani ɗaukewar numfashi ne ya zo mata a take ta fara karkarwa don tsoro tare da sauke kanta ƙasa. Bai damu ba ɗan ƙaramin scope ya yi ya fitar da iska a ran shi ya ce, "Ka ji min rainin wayo, kamar da can ba ta saba ganin na wasu ba." Kayan ya miƙa mata ta ƙi sam ta ɗago kai bare ta sake kallon shi ya fusata ya dangwala kayan a kan handle ya ce, "Ke wai ina wasa da ke ne zan miki magana kina min shiru?" Kuka ne ya kubce mata a tsorace ta ce, "Don Allah ka bar ni haka ni ba na so." Ya ce, "Me? Ba ki son me kenan? Me na miki?" Ta shiru tana jan kuka a hankali ya yi kwafa tare da sauke murmushin ƙeta. Ya ce, "Shi kenan, ba amsa ko? Ke za ki min wankan nan ko? Kuma yanzu yanzun nan ki fara." Ya ɗan ture ta ya shige position ɗinsa a cikin ruwan comfortable cikin natsuwa. Da ƙyar ta saita kanta ne ta yi zuciya ta juyo kallonta yake yadda ta shaƙure fuska da alama haushinsa take ji. A ransa yana tunanin wani irin yi take kamar bata san komai ba. Haka ta ɗebo ruwa ta shiga zuba masa a hankali tana mulmula mishi kanshi a hankali. Ya lumshe ido cikin wani irin yanayi bayan jin ta dab ga motsawan da ƙirjinta suke a yayin da take goge shi da sosansa mai laushi.
Kusan minti 20 ba wanda ya tanka shi kan ya gama kumbura cikin ruwa, ya rasa yadda zai ya samu sauƙi. Ƙarshe da ya ga tana shirin nuna alamar ta gaji da wanke shi, abu ɗaya yake sa tuntuni sai ya ce, "Ajiye wannan abin ki min wani, duk kin gama ƙwarzane min jiki." Ba musu ta ɗauraye soson wankan ta ajiye, ya ce, "Ci gaba." Za ta sake ɗaukawa ya ce, "Ba da soso ba, da hannu." Ta ce, "To ya zan yi, ban san shi ba." Ya ce, "Ki yi amfani da hannunki mana." Ya ɗauke kai. Ta taɓe baki, ga shi duk ba ta jin daɗin tsayuwar da take yi na tsawon lokaci. Jiri take ji kaɗan-kaɗan, amma sai ta sa ɗan siririn hannayenta tana shafa masa ko'ina a jikinsa. Numfashi ya zage yana saukewa tsakani da Allah, ya daɗa firgita, ita kuma tana yi tana jin ɗarɗar a zuciyarta. Ya wani limshe ido ko a jikinsa saboda yawo da take da hannu a sassan jikin shi ba ƙaramin daɗi yake masa ba, a hakan ya samu shiga yanayin da yake so ya shiga. Can ya ga ta ɗan firgita ita ma, ya buɗe sauyayyen idanunsa ya ce, "Saura nan." Ta ci gaba da zagayawa, "Kike a waje ɗaya, kin mai da ni ƙazami irin ki ne waje ɗaya nake wankewa." Ta yi mai shiru, a ranta ta ce, "Wallahi ba zan yi ba, mugu kawai mara imani." Take ta ja ta tsaya ta ɗaure fuska ta harɗe hannu ya ce, "Eh, ni kike yi wa wannan dakewa?" Kan ta ce za ta yi magana hannunta ya ja, bai kula ba ya sumbula ta cikin bathtub ɗin. Tana shirin tsala ihu ya zare mata ido haɗe da matse cinyoyinta a tsakiyar ƙafar shi. Jan numfashinta ta yi sam a lokacin ba kamar za ta shiɗe. Amma ta taso ta ɗauke numfashinta baki ɗaya don ruɗani. Ya ce, "Kika sake na ji muryarki a nan sai na mare ki. Ke ba rashin kunya ba, ya kamata ki shirya. Oya ki min abin da na sa ki." Ya daka mata tsawa. Gaba ɗaya a jiki vest ɗinta ya kama fatar ta gaba ɗaya. Duk wani sassan jikinta saboda riga ruwa ya ratsa ta gaba ɗaya ana iya gani. Wani kala idanunsa suka yi ya ƙure ta da kallo. Ita kam a lokacin wani uban taurin rai ne ya ziyarce ta. Burinta ta fice a nan wajen. Ya ɗaura hannu a kan ƙirjinta cikin hasala ta ce, "Ni ka ƙyale ni." Murmushi ne ya kubce masa ganin ta fusata. Ya ci gaba da abin da yake yi. Nan ne ta kasa motsa ma, yunƙurowa ya tallafo ta ya ɗan miƙe tsaye kaɗan ya manna ta jikinsa yana sauke numfashi. A nan ne ta saki wani ihu, ita ta rasa gane wannan mutumin wai me yake nufi da ita ne. Rufe ido gam ta yi tana rawar ɗari ta ce, "Allah ya isan mu, mugu kawai, ka ƙyale ni mana, ai ba zaman ka nake yi ba." A nan ya daɗa matso da bakinta daidai fuskarsa, bai ko amsa mata ba. Gani yake tana faɗan maganan ne yana daɗa azabtar da gangan jikinta da salo daga bakin shi. Ba ta haƙura ba ka ta ci gaba da ƙaƙalo masa maganganu ko tsoro ba ta ji, ta rufe idonta gam. Tun suna risina cikin bathtub ɗin har ya ɗan sunkuyar da ita kaɗan ya kamo hannunta ya sa a bakinsa yana sha, yana binta da wani irin shegen kallo da bata san na meye ma'anar kallon ba ma. Can bayan wasu mintuna ne ya saki wani kyakkyawan ajiyar zuciya. A nan ne ta fasa ihu tana daɗa girgiza da firgici tana so ta ƙwace jikinta. Dan dole ya sake ta ya jingina cikin bathtub ɗin. Minti ɗaya bata ƙara ba ta ɓalle da gudu ta waje tana kuka. Ko da shike ɗaki har lock sai da ta danna kafin ta zube a ƙasa ta fashe da kuka mai razani. Sai da ta mai sata ta tashi ta zare jikakken siket ɗinta da rigar kam a can ta bar masa saboda sai da ya cire. Sai ta ɗaura towel ta yi wankan tsarki, ko shafa mai ma ba ta yi ba. Ta sa doguwar riga 'yar kanti mai guntun hannu ta kwanta a gado. Ranar gaba ɗaya ba ta fito ba, haka ma ba ta je aiki ba. Sallah kawai takan tashi ta yi da shike akwai abinci a nan ɗakin nata, ta yi ta ɗora ma cikinta. Ta yi luguyi tana tunanin yadda za ta ji da kaftin don ta gaji da abin da yake yi wa jikinta.
Wani zafin bai ƙare ba sai ya ƙara mata da wani. Shi ma ko da ya kintsa kansa bai sake damuwa ya neme ta a gidan ba. Wajen ƙarfe 8 na dare Zara ta dawo. So yana tare da ita gaba ɗaya daren. Ya gama cika shi da surutun business ɗinta da labarin auren Fa'iza, yadda aka yi ƙarya da kaya irin nasu na 'yan gayu. Shi dai jinta kawai yake, amma har ga Allah abin da ya faru tsakaninsa da Suhan yake tunawa. Yana ganin kamar ya yi missing ɗin daddaɗan jikinta. Gaba ɗaya ya shiga wani irin yanayi, ko ita Zaran ma bata san lokacin da ya ɓingire da bacci ba, tana magana sai shiru ta ji. Ko da ya tashi da safe, da ƙyar Zara ta biya masa buƙatarsa, ya yi sallah ya koma ya kwanta. Kafin ya sake tashi har Zara ta fice harkokinta. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har tsawon kwana 3. Suwan tana bata leƙo waje ba, rashin zuwanta aiki ya sa shi fahimtar fushi take yi da shi. Shi kaɗai sai ya kaɗa kai kawai ya yi dariya, amma bai shirya komai a ransa ba ya zuba mata ido. Gashi ko bari ba ta yi ya mata kallo na biyu, wani bin sau ɗaya suke haɗuwa a rana ta sulluɓe ta fice. Ko ta dawo daga aikinta lock take sawa ta yi baccinta. Wajen ƙarfe 8 Zara tun da asuba ta fice, shi ma tashi ya yi ya ga short note. Gashi yau ɗin cikin wani mugun yanayi ya tashi. Ni dai kam na ce wannan mutum an yi fitinanne. Har zazzaɓi na neman damunsa a haka ya miƙe tsaye hanyar ɗakin Suhan. Sauri take za ta fice don nightie ne a jikinta. Har yanzu a kan za ta je kicin ta yi ma kanta break ko da tea ne a nan ta samu. Suka ci karo da shi a kan hanya dab ƙofar ɗakinta. Wani wawan ribas ta yi ta juya da sauri ta shige ɗakinta a hanzarce. Yana biye da ita tana tuna ƙofar ya to tana ture ƙofar ya tokare da ƙafarsa ya shigo. Bugun ƙirji take yi tana neman kwantarwa da kanta hankali. Ta juya masa baya tana mutsike mutsike. Tausayi ta bashi yadda ta yi tsuru-tsuru tana mutsuka hannayenta gefe guda. Ya tura ƙofar ya rufe gam ya zo dab gabanta yana binta da kallo. Ta daɗa ɗaure fuska ta sunkuyar da kai bata sani ba a lokacin shi kuwa babu abin da yake kallo sai ƙirjinta domin shi ne yake burge ta. Ta ɗan ja gefe cikin rashin jin daɗi, shi ma ya biyo ta sosai. Sabon salon fushin nata ke burge shi, shi kan ma ya fi son haka. Sai ya kai hannunsa ya ɗaura a kan ƙirjinta. Wai me yasa ba ki son kina sa bireziya ne? Ya tambaye ta cikin salo idonsa na kai kamar ba shi ya furta ba. Ta yi shiru bata ce masa komai ba sai da ya sake latsa gaban nata. Ta yi ƙara da ƙarfi. Idonta sun cicciko da ruwa sai ta yi saurin dafe hannunsa. Ba kai ba ne ka sa min ciwo, shi ya sa in na sa yake min mugun zafi. Ga shi zafi nake ji. Ta yi shiru ta kasa ƙarashe magana tana mummutsuka idanu kamar mara gaskiya. Ya yi murmushi a ɓoye ya daɗa gyara tsayuwarsa ya ce, ƙaryar banza kawai, da yau aka soma taɓa miki da za ki zo ki da kina min masifa. Cikin sauri ta ɗago ta kalle shi tare da ture hannunsa kaɗan cikin fushi ta juya masa baya. Ni dai ba na son wannan abubuwan da kake min, ai baka ce min haka ba tun farko, ni ban saba da kuma ba bana yi. Bai ko amsa mata ba ya juyo da ita ya ce ni ban damu ba, ko za ki ce ranar ma ba irin shi kuka yi a hotel da wannan mutumin ba. Ta yi yunƙuri cikin fushi za ta fice ya dawo da ita da ƙarfi tsam ta faɗa jikin shi ta baya. Sai ya rungume ta ya ɗaura kan shi a kafaɗarsa cikin wasa yana mata dariya mai ban haushi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Sakamako wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. Kada ku manta da danna mana subscribe, ga waɗanda suka danna mana kuma kada su manta da ci gaba da danna mana like Tare da yi mana comment. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam. Kwana lafiya.